Bar mu fara da Spaniya, inda masu zanga-zanga yankin Catalonia suka kara da 'yan sanda a jiya Talata bayan fitar wasu dubban mutane kan titunan birnin Barcelona suna kira a saki mawaƙi da 'yan sandan ƙasar suka kama. Bari mu liƙa Yemen, inda wasu 'yan tawayen Huti suka kai hari kuma suka kama garin Marib da ke ƙarƙashin ikon gwamnatin ƙasar. Lamar yana barazanar raba dubban dubatun mutane da mahallansu da kuma ƙara daƙule na samun zaman lafiya. Sai Italiya, inda Prime Minister Mario Draghi ya ce gwamnatinsa ta ɗauki alkawarin farfaɗo harkoki bayan annobar cutar coronavirus. Bari murga Koriya ta Arewa, inda uwar gidan shugaba Kim Jong-un Ri Sol ta bayyana a talabijin ƙasar a karo na farko shekara ɗaya kenan kafin a ganta, tana kuma tare da mijinta Kim Jong-un. Da ƙarshe bari mu leƙa a Gaza, inda gwamnatin Falasɗinu ta aika da kashin farko na allurar rigakafin cutar coronavirus na kamfanin Sputnik na Rasha.